Sannan kuma wani ya taɓa magana kan cewa muna da harkar social media da sauransu, amma duk wasu abu za su matsalolin arewa da ake magana, wai ba a fitowa a tattauna shi, ko kuma a fito a yi magana in wani abu ya faru ya kamata a ce tattauna arewa. So nawa mutum zai fito ya magana a je a kama shi a rufe? Kuma sannan da ɗan arewa zai haɗa baki a je a rufe, saboda shi mai bi a wannan harkan ta rashin tsaro ko wani abu ne, shi yana amfana da ita, bai san a lalata mishi. So da yana amfana da ita. Kawai sai a ce wancan da je magana ne zai lalata musu aiki, a je a rufe, kuma nashin ake kashewa.
Tauraruwar Arewa TV take gabatar da Shahara. Shahara, shahara, Shahara.
Shahara.
Assalamu alaikum jama'a. Barkamu da sake saduwa a wani sabon shirin na Shahara Talk Show, wanda ni Al'amin Sale nake gabatarwa a wannan tasha tamu ta Tauraruwar Arewa TV. A yau ni kaɗai ne, ba mu da baƙo, amma martani ne ga tambayan da abokin aikinmu Usman Kabara ya yi na tuntuɓe da maganin shi a Facebook. Maybe wasu sun saurara, wasu ba su saurara ba. Amma ga wanda ba su saurara ba, ga kaɗan.
Ina da tambaya ga shugabanni, musamman 'yan siyasa da manyan masu fashin baki a arewacin Najeriya. A wannan bidiyon a kankin kaina na yi shi, ba kuma da yawun kowa ba, sannan duk wanda ya ci karo da shi ya tura shi gaba, kila tambaya ta ta je inda ya kamata. Muna da gidajen rediyo da talabijin da kuma digital media a arewacin Najeriya da yawa, haka kuma a kudu akwai su. To amma mafi yawan lokuta in muka gayyaci manyan mutane a arewa domin su zo su kare wata mas'ala ko kuma su tattauna wata magana da ta shafi arewacin Najeriya, sai su ba mu uzuri. Sau tari kaso 90 cikin 100 ba sa iya ba mu haɗin kai su zo yadda ya kamata, sai sun ba mu uzuri, sai su ce ba za su samu zuwa ba. Amma gobe kuma sai ka ga kudu an gayyace su gidan rediyo ko talabijin ko kuma digital media, sun je suna taɓa batu ma da zuwan cewa suna kare arewa ne, amma mu kuma sun ki zuwa. To tambayar a nan ita ce, waɗancan 'yan kudu suke gayyatar ku, ku je jikinku na rawa, wasu ma ku kuke ba da kuɗin ku domin ku je ku yi magana, amma mu kuma in mun kira ku ba za ku zo ba. Shin rena mu kuka yi, su kuma tsoron su kuke, ko yaya? Ni ban gane ba abin ya abin yake ne, ku wayar min da kai da Allah. Idan kuma akwai 'yan jarida a wannan bidiyo da za su kalla ko suke kallo, su shiga comment section su bani albarkacin bakin su, kila ni ne nake ganin abin ba daidai ba. Salamu alaikum, sunana Usman Kabara, ni dan jarida ne.
To, Malam Usman Kabara, ga ɗan kaɗan daga cikin abin da Allah ya hore mu ne na ɗan abin da na sani game da amsan tambayanka. Gaskiya matsalan shine matsala na ne, matsalan ka ne, matsalan mu kanmu 'yan arewa ne gabaki ɗaya. So da gaskiya mu ne ba ma son kanmu. Duk wani abu da namu zai zo ya fito da shi ko ya yi, mun riƙa kushewa kenan. In aka ga harka ne na abin nan, kaga ana ƙyamatan abin. Muna ƙyamatan namu ya samu ta ƙarƙashinmu. Bari baka ɗan misali, kai director ne, ka yi harkan fim, maybe tun kafin intanet ta yi abin nan ta yawaita. Lokacin da kuke harkan fim a su cassette da su CD da sauransu, ba na sani ko har da kai ko babu kai ba, amma mafi yawancin su producers, duk wani abu da za su yi harkan su printing jacket da su dubbing a CD da sauransu da su dubbing cassette ɗin, can Lagos suke kaiwa. Ka gani, matsalan ta faro tun daga nan gurin ne. Can Lagos ake kaiwa. A nan a garin Kaduna akwai inda ake yi a wancan lokacin ma. A Kano na tabbatar akwai nan, saboda ba Kano yana da son harkan kasuwanci, da duk wani abu da ya gani za a yi wani wuri a yi, zai ƙoƙari ya so wannan injin ya kawo. Amma ko da ya so shi ya kawo, ko da ya sayi injin ya kawo, za ka samu mutanenmu ba za su ba da aikin ba. In ma akwai kurakurai ke ganin misali ba ƙwarance ba, ku taru mana ku gyara, in ya so ku rinka yi, maimakon ku rinka ɗaukan kuɗin kuna kaiwa can, a can za a samu revenue ɗin. Mu nan arewa mu mutu. Ka gani? To ka ga daga ɓangaren harkan da kake ma kenan, harkan su fina-finai. Sannan abu na biyu, Malam Bahaushe mafi yawancinsu, ban ce duka ba, yana ƙyaman yaren shi. Tun ba suka ɗan yi karatu ba, misali irin su ana kira elite, su duk wani abu harkan Hausa, harkan social media ɗin nan kanta, in aka ce maka namu ne yake yi, to su kan sata masu kallon ƙyaman abin suke, sun gwammace su kalli yawanci na 'yan kudanci, kaɗai ne daga ci za su rinka kallo. Ka duba a ce yawan Hausa da suke arewa.
Ka duba Aminu Saira dai misali, shine dai mai babban harka na harkan YouTube, yin fina-finai a saka a YouTube. Shi kaɗai ne wanda yake zai yi fim ya saka a cikin awa 1, awa 2, a ce an samu mutum 100,000 sun kalle shi. Mutane mu nawa ne da suke da hansuna a nan abin nan arewa, da suke da access to internet a nan arewa? Ka gani? Amma aka ce maka na kudanci ne. Dan kudu yanzu wani kamfanin da sani ma ba ma manyan kamfanoni ba wanda ba su kai Aminu Sairan ba. Masu yin fim kawai a ɗan wani ɗan guest house ƙwaya ɗaya ko wani lokacin ko waje ko ƙofar gida ba a fitowa. Za ga sun fim a cikin wannan awa 1, awa 2 ka ga mutane fiye da 800,000, miliyan 1, miliyan 2 sun kalla. Kafin a sati ya zagayo ana maganin sun mutane kusan miliyan 20 sun kalla. Na Saira ne in ya yi wuta ya wuta shine za ga kafin sati a ce miliyan 1 ko miliyan 2 sun kalla, lokacin su can suke da miliyan 20 sun kalla. Kuma mafi yawancin masu kallon fa mutanen namu ne fa. Mafi yawancin masu kallo ɗin mutanenmu ne. Tun daga na 'yan nan arewa da 'yan can kudanci ɗin, Hausawa da suke kudanci da Hausawa da suke ƙasashen waje su Amerika da sauransu. Ka gani? Duk wani abu namu gabaki ɗaya mu namu muna ƙyaman yaren namu na Hausa, sai dai wasu su so shi amma ba mu ba. Ka gani? Sannan kuma wani ya taɓa magana kan cewa muna da harkar social media da sauransu, amma duk wasu abu za su matsalolin arewa da ake magana wai ba a fitowa a tattauna shi. Ko a fito a yi magana in wani abu ya faru ya kamata a ce tattauna arewa. So nawa mutum zai fito ya magana a je a kama shi a rufe? Kuma sannan da ɗan arewa zai haɗa baki a je a rufe, saboda shi mai bi a wannan harkan ta rashin tsaro ko wani abu ne shi yana amfana da ita, bai san a lalata mishi. Saboda yana amfana da ita. Kawai sai a ce wancan da je magana ne zai lalata musu aiki, a je a rufe. Kuma nashin ake kashewa. Duk dai ba a arewan ba ne, amma su can abu yana faruwa. Za ka ca ko ina da ina an ɗauka gabaki ɗaya. Dole ka ga an ɗauki mataki akan abin. Amma ban da mu nan arewa, da kai ma magana za a kama ka a rufe. Dole haka nan kowa zai shiru. Sannan a zo a forcing ka nuna maka cewa dole ma ka nuna kan cewa eh, arewa ana zaune lafiya. Bacin kuma ana nan ana ta ƙaru, kuma a ce in aka yi magana a fito a ɗauki mataki ne can. A sai kai nan ne za a kama. Nan an iya a sani za a yi tracking ɗinka a kama ka, amma can ɗan ta'adda zai fito a daji abin su ba sai da za a yi a kama shi ba. Za ka ce 'yan ta'addan ba sa shigowa cikin gari ne suna harkokinsu su koma? Sannan abu na ƙarshe da zai magana a kai. Namu muna da baƙin ciki sosai, kamar misali harkar ita YouTube ne da fara magana daga ƙarshe kan cewa harka ne da ake samu amma kuma ba ma nunawa junanmu kan cewa ana samu. Kowa ya fito yana samu shi kenan sai ka ji shiru luƙum. Da ya fito ya nuna nashi kan cewa gashi ana samu ba zai yi ba. Amma ka ga can za ka ga channel channel ɗin su gabaki ɗaya yara suna fitowa suna samu, kuma sannan suna janyo nasu, suna koya musu, ko da za su biya su kuɗi ne dai sun je janyo su. Sun janyo su sun saka su a harkan suna samun kuɗi, su ma suna sa suna coaching ɗinsu ya ake ya ake yi. Ka gani? Kuma sannan suna bayyana ga abubuwan da suke samu, gashi duk wata na samu kaza, a watan da ya wuce ga abin da na samu, wannan watan da ya zo ga abin da na samu. Wanda ke wannan zai ƙara ƙarfin gwiwa ka ga mutane nasu suna ta shiga harkan. Ba zo a zauna a kan layi ana ta gulmamaki ana ta abin nan ba. To matsalar mu nan da ma mutum ya fito ya faɗi wannan, misali a ce wani fito a wannan wancan watan ga abin da na samu, wannan watan ga abin da na samu, to nan da za ga kuma masu kallon yawancinsu baƙin ciki da ƙyashi ya shigo ciki. Saboda inda zan tabbatar muku da wani shine akwai lokacin da Hadiza Gabon ta yi fira da wani, ya zo ya faɗa kan cewa ya zo yake ba da labarin kan cewa da ya je yana magana da abokanan shi suka ga irin ya samu kuɗi haka, ya canza abin hawa, ko moto ne ko mashin da na manta. Wallahi wani a cikin abokanansa nan take ya ɗauki handset ya ce bari in unsubscribe ka, kuma yi unsubscribing ɗin shi, wai zan so da ashe wai ai yana samun kuɗi a YouTube. Kaga wani a zahiri ma kenan, Allah kaɗai san dubban mutane za su yi unsubscribing ɗin shi kawai dan kawai yana samu, ana so kawai ya zo ya durƙushe. To wani lokacin bana ganin laifin wanda suke ƙin bayyana ɗin, don saboda da ka bayyana ɗin shi kenan sai kuma a ga yadda za a nemi a ga bayanka. Maimakon ka bayyana ne kan cewa Kuma ku zo ku shigo ciki, ku zo ku koyi harkan nan, ku shigo ana samu, ya fi muku zaman layi. Sannan a harkan za ka samu wanda ke cewa ko ɗan majalisa bai zai kai ka samu ba. Sannan ba mamaki ma baka ma yi secondary ba. Za ka samu abin da wani digiri na biyu yake da shi, amma ba zai samu kwata-kwata abin da kai za ka samu ba. Ka gani? Amma a'a, sunan in aka san kana samu a nemi za a don kwaɓe ka. Nan kuma in kana samu kai ma kuma sai kai shiru, ba za ka so naka su shigo ciki su samu ba. To Malam Usman Kabara, ka ji abin da yake damun mu 'yan arewa. Na so in rubuta maka a comment ne ce a'a, gwanda in maka bidiyo, sannan kuma sauran jama'a ma ba yi maka nan kai kaɗai za gani ba, kowa ma ya ji ya ƙaru, ya ji ya ƙaru, ya sabar cewa ba laifin su wa'annan 'yan siyasan ba ne. Laifin namu ne duka baki ɗaya, da ni da kai da 'yan siyasan da kowa da kowa na arewa, laifinmu ne. Yaren Hausa dai Allah ne ya ɗaukaka shi, amma ba tare da son mu ba. Inda ta namu Allah ya bi, wallahi ba zai ɗaukaka yaren Hausa ba. Ya kasance kusan duk duniya ana jin shi, ba inda za ka je ba za ka samu ana yaren Hausa ba. Duk inda ka je, at least in ka haɗu da mutane 10, 20, 30, za ka samu mutum guda ɗaya yana jin Hausa. Ko bai ji dai, in ka gaya mishi yana fahimta, ko da zo ne, ko da zo tafi sannu, za ka samu wanda yake ji. Ka gani? Allah sa mu gyara, Allah sa mu gane, mu so junanmu. In akwai mai wani abin cewa, muna jira mu ji a comment kan cewa magana haka take ko ba haka take ba. Kuma ina kuskure a gafarce ni, ni mutum ne ajizi, ina iya kuskure. Saboda haka in akwai abu da faɗa ba daidai ba ko na kuskure a kai, da Allah a yafe mu. Na gode, Allah saka da alheri. Kada a manta da liking da subscribing da sharing. Liking ɗin nan in ya maka, ka danna ɗan hannun nan da ake haka. In bai maka ba kuma, dan Allah muna roƙon alfarman ka danna mana dislike in abin bai maka ba. Mun gode, Allah saka da alheri, Allah muku albarka. Mu haɗu a shiri na gaba.
Tauraruwar Arewa TV take gabatar da Shahara. Shahara, shahara, Shahara.
Shahara.